Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Har ila yau dai, a ci gaba da rahotanni da muke kawo muku daga Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa Faransa ta rufe ofishin jakadancinta da ke Jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma rukunin ƙarshe na dakarun Faransa sun gama ficewa kacokam daga Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Faransa ta rufe ofishin jakadancinta da ke Jamhuriyar Nijar. Faransa na shirin rufe ofishin jakadancinta da ke Jamhuriyar Nijar, inda ake ci gaba da nuna mata wato tsangwama tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin da ya riga ya gabata. Matakin rufe ofishin jakadancin na zuwa ne bayan ɗimbin ma'aikatan diflomasiyyar Faransa sun fice daga ƙasar sakamakon hare-hare, abin da ya taso wato abin da ya sa ofishin ya dakatar da aikace-aikacensa, kamar yadda majiyoyin diflomasiyya suka bayyana. Majiyoyin sun ce bayan wani hari da aka ƙaddamar kan ofishin jakadancin a ranar 30 ga watan Yuli da kuma yadda sojojin ƙasar wato suka toshe hanyoyin da ke kewaye da harabar ginin wato ofishin, akasarin ma'aikatan diflomasiyyar sun fice daga ƙasar a ƙarshen watan Satumba. Wannan al'amari ne ya hana ofishin jakadancin ci gaba da gudanar da ayyukansa kamar yadda ya saba, abin da ya sa gwamnatin Faransa ta yanke shawarar rufe wato ofishin jakadancin. Tuni aka sallami wato ma'aikata 'yan asalin Nijar da ke aiki a ofishin jakadancin bayan an yi musu ihsani, kamar yadda majiyoyin na diflomasiyya suka tabbatar. Dangantaka tsakanin Nijar da Faransa ta yi tsamin bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin nan da muke ciki na wannan shekarar, inda suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Sojojin da suka ƙwace mulkin sun soke yarjejeniyoyin tsaro da Faransa, yayin da suka kori jakadan ƙasar, inda kuma suka ƙulla alaƙar ƙud da ƙud da wato ƙasar Rasha. A labari dai makamancin wannan, duk dai a Jamhuriyar Nijar, rukunin ƙarshe na dakarun Faransa sun kammala ficewa daga Nijar. Rukunin ƙarshe na sojojin Faransa sun kammala ficewa daga Jamhuriyar Nijar, wanda ke kawo ƙarshen zaman fiye da shekaru 10 da dakarun suka yi a ƙasar ta yammacin Afirka don taimakawa wajen yaƙar ayyukan ta'addanci a yankin na Sahel. Gwamnatin sojin Nijar da kanta ta tabbatar da kammala ficewar dakarun, wanda ke biyo bayan juyin mulkin watan Yulin da ya gabata, wanda ya kawo ƙarshen hulɗar ƙasashen biyu. Dakarun na Faransa sun fice ne bayan wato barin ɗaruruwan takwarorinsu na Amurka da wasu gwammai daga Jamus da Italiya a cikin ƙasar, wadda ke ƙarƙashin ikon soji. Laftanar Salim Ibrahim, guda daga cikin jagororin juyin mulkin na Nijar ne ya sanar da kammala wato ficewar dakarun, wanda ya ce hakan ya kawo ƙarshen ƙawancen tsaron ƙasar Faransa da Nijar, wadda ta yi mata wato juyin mallaka, wato wadda ta yi mata juyin mulki. Faransa da kanta ta ce za ta janye ilahirin dakarun nata kusan 1,500 daga Nijar bayan buƙatar hakan daga sojojin da suka ƙwace mulki bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023. Cikin ƙasa da watanni 18, dakarun na Faransa sun fuskanci kora daga ƙasashen Sahel uku waɗanda dukkaninsu sojoji ke mulki da suka ƙunshi wato Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Dukkanin ƙasashen uku na fama da matsalolin tsaro daga ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi tun daga shekarar 2012. Haka kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Ma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, Don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.